Zagin malamai? A'a, ka ce irin abin da muke da yana ci maka tuwo a ƙwarya saboda muna fito da gaskiya. Wai su waye suka shigo da zagi da cin mutunci ne a matsayin da'awar musulunci? Wayanda kuke kira da malaman sunnan ne fa. To yanzu bari mu ɗauki misali da wayanda kuke kiransu da malaman sunna, irin Kabiru Gombe, irin Albani Zaria, irin Giro Argungu, irin Bello Yabo. Daga kan manyan shugabannin gwamnati har zuwa manyan malamai, ba waɗanda ba su zage su sun ci mutuncinsu ba. Idan ƙarya ne, ka fito ka ƙaryata in kawo hujja. Ai midiya ta kowa ce, kuma kana da waya a hannunka, duk abin da muke mun san duniya tana gani, kuma wayarka tana da kamera, kana kuma iya posting kai ma. To ka fito ka ƙaryata sai mu kawo maka hujja. To wayannan abin da suka yi sai muka ce bari mu koyi da sunna a ƙarƙashin su. Koya muka yi fa. Kaga yanzu su irin abin da suka yi, me aka yi musu? Ba a yi musu komai ba. To idan har su an jinjina musu a matsayin koyarwar sunna suke, ai mu ya kamata a yi mana kyauta don mun zama ɗaliban sunna. Yanzu ba mu kai mu yi da'awa ba ma, saboda mu a matsayin almajirai ne. In muka tsinci kanmu a gaban manyan malaman mu, mu ko magana ba mu isa yi ba. Kawai abin da muka ga yayi yawa ne muka fito midiya muke magana a kansa, yanayin yadda ake cin mutuncin bayan Allah, har ma'aiki da kansa ba a yi masa da'a wurin magana, sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu ɗauki misali a garin da nake ni yanzu, lokacin da muna karatun Allah muna ta wahala a cikin karatun, su waɗanda suke kiran kansu da Ahlus sunna yanzu ko karatun ba sa yi, daga yawon banza sai gaddamar ƙwallo, sai abin da ba zai amfane su ba. Da wayan mu fa aka shigo da ƙungiyar izalan nan, har kuke kiran kanku da Ahlus sunna. Yanzu kun ɗaga wando kuke kiran mu, kuke kallon mu a matsayin kafirai, mu masu zikirin Allah. Idan ƙarya ne duk abin da na faɗa, a fito a ƙaryata. Mu da muka yi karatun nan, mu mun san yawancin ku baƙaƙen jahilai ne, ba ku san komai ba, amma ku kuke kafirta mu a yau. Maulidin da kuke cewa haramun ne, yawancin ku ko kuke ɗaukan sana'a ku kai wurin maulidin ku je ku ci kasuwa. To me ya kai ku wurin kafirai? Ku je ku karɓi kuɗin kafirci, kun ga kun ci haramun, kuma kun yi kafirci. Ku da kuka shiga izalan nan, mun sani manyan mu ba sa so saboda ba su hango muku alkhairi a ciki ba, amma kun ɗauki kanku kamar wasu sahabbai, sai girman kai, ga kuma jahilci yana damun ku. Manyan mu ba sa so saboda sun san ba alkhairi ba ne, amma suka bar ku da shi. To mu yanzu akwai wanda zai canza ra'ayin mu ya ce dole sai mun bi shi? Babu. Ba ko da kuma hujja a kanmu, saboda in kuna da hujja, ko kuma ka bi duk abin da nake faɗi diddigi tun daga farko har yau. Ku bi ku duba ku gani duk abin da kuke ganin na yi ƙarya a kansa, ku fito ku ƙalubalance ni, a shirye nake da amsa. Duk abin da zan kawo sai na kawo shi akan hujja na faɗa, kuma duniya ta san haka gaskiya ne. Wato da yake ita ƙasar Najeriya ta gaji tarin jahilan malamai da jahilan mabiya, wayanda suke ƙoƙarin wulaƙanta manyan malamai, musamman waliyan Allah masu kusanci da Ubangiji, kawai saboda ba aƙidarsa ɗaya ba. To sai kaga suna ƙoƙarin wulaƙanta su. Duk duniya babu ƙasar da ake haka in ba irin Najeriya ba. To in ko ka koma Saudiya, can ƙasar Larabawar inda aka asasa wannan kwangilar da sunan aƙida ta sunna, inda aka ƙirƙiro abun ma, to sai kaga su da yake suna da hankali, suna da ilimi, neman albarkacin waliyan Allah ma suke. Duk wani abin da ya shafi tabarakin su, kaga suna sumbatar hannayensu, suna rungumar su, suna shafar su, saboda su ma su samu wannan albarkar na kusanci da Ubangiji. To amma banda ɗan Najeriya mahaukaci, saboda shi da zaran an ɗora shi ɗin nan aka ce masa a sunna aka ɗora shi, to duk irin saɓon da ya aikata da irin rashin tarbiyyar da ya da haukar da ya yi duka a matsayin sunna take. Saboda shi fa dama jahili ne ya koyar da shi jahilci, abin da ya ɗibgo na jahilci shi ya ɗibga masa, kuma irin tarbiyyar da ya hau kenan, kan layin da ya tsaya kenan, shi a matsayin wanda ya san addini ya wulaƙanta waliyan Allah ba komai ba ne a wurinsa, saboda shi ba nashi malaman ba ne. Gashi nashi malaman ba su samu albarkar da wa'yancan ɗin suka samu ba, kuma an hana shi ya nemi albarkar wa'yancan ɗin. To sai taɓewa ta same shi gaba ɗaya, sai kaga ya lalace da takama da girman kai, bai san addinin ba, bai kuma mori komai ba, sannan addinin musulunci bai ƙaru da shi da komai ba, sai kaga ya tashi a banza, ya mutu a banza, kuma ya je lahira Allah ya ƙona shi. Kaga asara ta tabbata, Allah ya sauke. To yanzu mu ɗauki misali da munafukan malaman da suke kiran kansu da malaman sunna, suke da'awar su suke koyi da annabi kuma su suke son annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi an halarta dokar zagin annabi Muhammadu, amma daga cikinsu babu wanda kaji ya fito ya ce kala, balle ya yi inkarin abin da aka faɗa ko ya nuna rashin goyon bayansa ko rashin jin daɗinsa akan taɓa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu idan aka taɓa Tinubu, da yake sun san hanyar da za su samu kuɗi ne, to za su fito su kare mutuncinsa, su yi raddi a kai, su ce taɓa shugaba kuskure ne. Ko kuma aka taɓa mutuncin Balalau, za ka ji sun fito suna yaƙi, suna haushi, su ce taɓa Balalau taɓa mutuncin addini ne. To amma ga shi halarta zagin annabi Muhammadu bai zama taɓa mutuncin addini ba. Yanzu mu ɗauki misali da lokacin da ake maganar zanga-zangar nan, aka ce duk malamin da ya hau kan mumbari ya ce kar a yi zanga-zanga, to a turo shi ya faɗo. Kwana ɗaya tak aka yi, sai gashi sun fito suna ta kare matsayinsu, suna ta kare izzarsu, suka nuna rashin yadda cewa wani hadda sanda ya fito ya ce duk wanda ya turo shi akan mumbari sai ya kashe shi. To wanda bai fito ya iya kare mutuncin manzon Allah ba a yayin da aka halitta zagin manzon Allah, bai zama an taɓa addini bayan an zagi manzon Allah.
Sai dai mutuncin malamansu ne. Idan aka taɓa shaksiyar malamansu da izzarsu, shine an taɓa izzar addini. Kaga malamansu, mutuncin malamansu ya zama taɓa addini kenan, amma mutuncin Annabi Muhammadu ba su ɗauke shi a matsayin zai iya rusa addini ba. Tun da dama zagin manzon Allah nan su suka koyar da shi, su suka fara ɗauko shi, su ne mafari. Su ce Annabi Muhammadu bai da albarkar da za su nema a wurin shi, su ce iyayen Annabi Muhammadu suna wuta, in an faɗi darajojin Annabi Muhammadu su fito su karyata, su ce bai kai ba. Su ne mafarin wannan. To kuma sai aka zo aka makale da Muslim Muslim a wannan mulki na kafirci, na zaluncin al'umma da rashin adalci a wannan mulki. To daga shugaban ECOWAS ɗin har ECOWAS ɗin kanta da duk magoyan bayanta da masu jin daɗi, duk Allah ya tsine musu albarka. Allah kare mana mutuncin Annabi Muhammadu. Don haka ba ma goyon bayan wannan doka, Allah ya wadaranta. Mun yi watsi da ita, mun kuma kare mutuncin Annabi Muhammadu, mun sallama rayukarmu da lafiyarmu. Duk mutumin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, to kar a raga masa, kowane ne shi, sai an kashe shi. Shi yasa muke jin daɗin abin da Abba Kabir Yusuf ya fito yayi daga cikin gwamnonin Arewa. Haka muke son mu ga manyan Arewa sun fito sun ba da kariya a addinin Musulunci, in dai har su mutane ne masu kishin addinin Musulunci, kuma su mutane ne na Allah. Duk wanda muka ji yayi shiru a cikin shugabannin Arewa, kuɗin da Arewa baki ɗaya, shugabannin Najeriya, in dai musulmi ne shi bai nuna kishin addinin Musulunci, ya nuna Allah wadai da abin da ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba mutumin kirki ba ne, kuma ba ma tare da shi. Don haka duk gwamnan da ya ba da goyon baya, to kamar ya ɗaga ƙuri'arsa ne, yana son ci gaban al'ummarsa. Duk mutumin da ya goyi bayan a ƙasƙanta matsayin manzon Allah, a zage shi ba komai ba ne, to ba shi da ƙuri'a a cikin arewacin Najeriya da kudanci ga musulmai baki ɗaya, ga duk mai kishin addinin Musulunci. Duk ku juya musu baya. Duk wanda baya kishin manzon Allah, to munafiki ne kuma azzalumi ne. Yanzu saboda sun fi ganin mutuncin malamansu akan mutuncin manzon Allah, daga an taɓa malamansu zaka ga an kai ruwa rana da su, a nan suke ɗaga jijiyarsu. Shi yasa muka ce ba sa tsoron Allah, munafukan addini ne da rigar addinin Musulunci, suna goyon bayan kafirci saboda kar su rasa abin da za a ba su, su kar su shiga yunwa da talauci. To ba haka sabon manzon Allah suka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan saƙon ta'aziyya ne nake tura zuwa ga masoyi cikin Allah da ma'aiki, wato Sayyidi Muhammad Yahaya na cikin garin Awe, na wannan rashi da aka yi mana na mahaifi. Muna fatan Allah ya ji kan malam, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya huta, Allah ya sanyaya makwanci, Allah ya kyautata makwanci, Allah ya haskaka makwanci da hasken Muhammadu Rasulullahi, Allah ya sada shi da babban masoyi mu fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Kuma ina tura wannan ta'aziyya ga 'yan uwa da ahalin malam baki ɗaya. Yaya haƙurin mu? To Allah ya ba mu haƙuri da juriya da dangana. Allah ya sanyaya mana albarkan manzon Allah. Allah ya kyautata tamu in ta zo. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Wannan ta'aziyya ina yin ta ga ɗaukacin duniyar masoya ma'aiki baki ɗaya. Allah ya ba mu haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri da juriya. Allah ya sa mu gama lafiya, ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu. Dan jira, yau ba maganar aƙida ba ce, yau ma na zo mana da wani sabon ci gaba ne kamar yadda aka saba, sai mun tabbatar da ingancin al'amari sannan mu kawo muku shi. Ka taimaka mana da sharing wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su ma su gani su amfana. Akwai wani kamfani na musamman mai taken AUD Traveling Consultancy Limited, Hajj and Umara Operation, Ticket and Visa Reservation. Kamfani ne wanda zai buga maka passport da ticket da visa cikin sauƙi domin masu fita ƙasashen waje cross country. Misali irin Hajji da Umara, ba nan kaɗai ya tsaya ba. Zuwa Dubai, zuwa China, zuwa US, dukkanin irin buƙatar ƙasar da kake buƙatar ka je. An tanadi manya-manyan ejen da ma'aikata wadatattu a wannan kamfani. A inda za ka samu wannan kamfani shine yana nan a Kawo cikin garin Kaduna, Nepa Roundabout, daidai Buhari Muhammadu Buhari Street, number 14A, dama da hannun 'yan kaji, Central City Park, wato filin wasan yara da aka kewaye. Idan ka shiga za ka ga signboard na wannan kamfani. Akwai ofisoshi da yawa, idan ka je gudun confusion sai ka tambaya. Sannan ga nambar waya na mun ajiye na ejen ɗinmu na musamman da kuma nambar ofis. Akwai babban ejen ɗinmu da muka tanada a wurin mai suna Baba Ali, wato na hannun daman Shehu Baye Mansur Kaduna, Chief Security nashi mai kula da harkokin da'awa. Allah ya sa mu dace, sai kun zo. Baya ga haka, ba nan kaɗai wannan kamfani ya tsaya ba amfaninsa ga masu buƙatar ayyuka zuwa ƙasa abroad. Wannan kamfani yana da connecting da zai taimaka maka da bizar ka da ticket da komai cikin sauƙi, kuma ba tare da an yi kasuwanci cikin salarin ka ba, domin ƙaruwar al'umma. Muna sauraron ku, sai kun zo. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Za a yi maka cikin farashi mai sauƙi, a tarbe ka cikin aminci. Wai na gidan Shehu, kayi karatun addini kuwa? Don Allah muna tambayar ka, kayi karatun addini? Gashi kana yin abubuwan da suka saba wa shari'a a bayyane, amma idan mun fito mun faɗi gaskiya muka yi maka nasiha, sai a ga kamar tsangwamar ka muke, ko wata tsarguwa ce, ko kuma hasada. To me za a yi wa hasada? Wannan ai wulaƙanta kai ne. Ka duba yadda kake yawo da wani napkin da ɗan zani, abu kamar an gasa biri, abu ko kyan gani babu. Malam, wani irin sin ne, wani irin role ne za a baka wannan? Wace irin duniya za ka samu a cikin irin wannan acting ɗin da kake yi, da za ka wulaƙanta kanka ka zubar da mutuncinka?
Ka taɓa ganin ɗan faila cikin tsiraici? Ka taɓa ganin Shehu Ibrahim a cikin tsiraici? Allah ya maka sutura, kana wulaƙanta rayuwarka. Idan da yau zaka fito kamar yadda ka nuna kanka a duniya a matsayin ɗan faila, ka fito ka ce ka bar failar ɗariƙar Tijjaniya saboda ɗan faila baya saɓa wa shari'a, ko ka ce ka bar addinin Musulunci baki ɗaya, to babu ruwanmu da kai, ba abin da zai haɗa mu da kai balle mu ƙare maka magana. Kai ala dole ka zaɓi ka zama ɗan iska, ka zama mutumin banza. To inda in dai wannan ce kaɗai hanyar da kake samu, muna fatan Allah ya canza maka. Allah ya baka hanya mafi alkhairi da zaka samu abin duniya, ka samu arziki, da ka dinga wulaƙanta kanka a nan. Ka fito ka janye mana, ka ce kai ba ɗan faila ba ne, ka fita daga faila, ka fita daga ɗariƙar Tijjaniya saboda ɗabi'unka ba su dace da na 'yan faila ba. Kana ɓata wa bayin Allah suna ne, kana ja mana zagi ne wannan. AUD Traveling Consultancy Limited kamfani ne da yake taimakawa mahajjata da sauran matafiya zuwa ƙasashen waje, inda za ka samu fasfot ɗinka da tiket da biza cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Haka zalika akwai wadatattun ma'aikata masu kula da harkokin kwastoma cikin mutuntawa, ka ɗauka kana cikin gidanka. Kun san an ce naka sai naka. Muna ƙoƙarin dukkanin abin da muka hango na ci gaba mu yi ƙoƙarin kawo muku shi domin amfanuwar al'umma. Ku ci gaba da yi mana sharing bidiyoyin mu, kuna mana reposting da commenting da liking saboda sako ya kai wurin sauran al'umma su masu amfana da shi. A duk inda kake a faɗin ƙasar Najeriya kana iya samun wannan kamfani. Idan ka zo cikin garin Kaduna, ka je Kawo, wato Nepa Roundabout, Muhammad Buhari Way, za ka hango akwai City Central Park hannun dama da 'yan kaji, wato filin wasan yara da aka kewaye shi. Yayin da ka shiga cikin wannan gate ɗin, za ka hango ofisoshin, akwai signboard ɗinsu. Hakanan kuma ga nambobi, mun ajiye nambobin waya na cikakken agent ɗinmu domin mu haɗa ku kusan da wa za ku yi mu'amala. Akwai nambar wayan agent, akwai kuma nambar wayan office. Daga cikin manya-manyan agent ɗinmu da muke son mu haɗa ku da ingantattu, akwai wanda ake kiransa da Baba Ali. Idan ka je ka yi ƙoƙari ka kira nambarsa, shine wato na hannun daman Shehu Baye Mansur Kaduna, Chief Security mai kula da harkokin da'awarsa. Wannan kamfani amfaninsa ya kai da inda kake buƙatar harkokin kasuwanci ko kuma aikin kamfani a sauran ƙasashe, yana ƙoƙarin connecting ɗinka da su, ya buga maka tiket, ya yanka ma tiket da bizar ka cikin sauƙi kuma ba tare da ya yi kasuwanci cikin salarinka ba. To Allah ya sa mu dace, sai kun zo.
Wasu ƙarairayi guda 12 wanda ake jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan za mu karanto, dukkaninsu ba su tabbata ba a hadisi ingantacce. Na ɗaya shine cewa Allah ya halicci duniya dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ba wani hadisi da ya nuna hakan ko wata aya. Na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da inuwa, wannan ba gaskiya ba ne jama'a. Sai na uku, cewa Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam da haske, wannan ba gaskiya ba ne ba, mala'iku ne Allah ya ba mu labari cewa an halicce su da ainihin haske. Sai na huɗu, cewa Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya halicci al'arshi da alƙalami, wannan ko shakka babu ƙarya ne. Sai na biyar, cewa Annabi Adam ya yi tawassuli da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya ci itaciyar nan yana neman gafara Allah, ya tawassuli da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi ne na ainihin ƙarya, bai tabbata ba. Sai na shida, cewa shine an rubuta sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ƙofar aljanna, wannan shi ma ba wani hadisi da ya tabbatar da hakan. Sai na bakwai, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, wannan ba gaskiya ba ne, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sai na takwas, cewa an tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiɗa a lokacin da ya zo Madina, wannan shi ma ba gaskiya ba ne ba, mun yi bayani game da ainihin da ifancin hadisin. Sai na tara, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baccin asuba yana kawo talauci, wannan ko shakka babu hadisi ne na ainihin ƙarya jama'a. Sai na goma, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsafta tana daga cikin imani, wannan mashhurin hadisin da muke cewa annazafatu min al-iman hadisi ne da'ifi jama'a. Sai na 11, cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buya a cikin kogo, a ainihin giza-giza ya zo ya yi sakiya na shi ya rufe kogon, wannan shi ma bai tabbata ba. Sai na 12, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shelanta wa mutane shigar watan Ramadana to wuta ba za ta shafe shi, wannan hadisi ne da'ifi. Da haka ƴan uwa, wannan wasu ne daga ciki, don haka sai ya zama to faɗakarwa a gare mu.
Wato abin da muke son mu ja hankalin 'yan uwa kuma su fahimta shine duk wani figaggen ɗan izalan da yake son yau duniya ta san shi, bidiyon sa yayi trending, to babu wani abin da zai yi illa ya zo ya taɓa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san ta wannan hanyar ne kaɗai hankalin al'umma zai karkato ya dawo kansa, su saurare shi a matsayin malami, su ji abin da yake faɗi. To da wannan ne kuma zaka samu wasu daga jahilan cikinmu suna ɗaukar wannan a matsayin wai karatu ne mutum ya zo ya rusa matsayin manzon Allah. Har nake ji wasu suna ce masa wai fa yanzu sai dai yayi haƙuri da 'yan bid'a saboda za su fito suna ƙalubalantarsa ko suna zaginsa da sauransu. Ashe an san waɗannan mutanen da ake kira da 'yan bid'a su ne masu fitowa su kare matsayin manzon Allah idan an taɓa shi, su suke ɗaga soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ba ma wannan ba tukuna.
Wayannan abubuwan da ya lissafo dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya rusa su ya ce ƙarya ne, kuma shi ba su inganta a wurinsa ba Qur'ani da hadisi. To ai sai ku tambaye shi, shi mecece hujjar da ya dogara da ita a Qur'ani da hadisi da ya zo ya rusa wayannan abubuwa? Waye mutum ya zo ya rusa maka abu da fatar baki bai ce shi ba su inganta a wurinsa ba kuma kai ka yadda. A in ba su inganta a wurin shi ba to ya riƙe rashin ingancinsa a wurinsa, mu sun inganta a wurin mu dan mun yarda da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk mutumin da ya zo ya karyata maka matsayin ma'aiki, ya lissafo wasu abubuwa da suka danganci manzon Allah ya karyata su, ai babu ko shakka zai iya karyata sallah. Dan ko babu suratu salati, babu sura guda ɗaya a cikin Alkur'ani da ta tabbatar maka da matsayin sallah. Haka ma a hadisin manzon Allah, sai dai ka samu hukunce-hukuncen a cikin littattafan hadisai da kuma littattafan sira na tarihin annabawa. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je karɓo sallah guda 50, yana dawo Annabi Musa ya tare shi, ya roƙe shi da a ragewa al'umma, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, har ma'aiki ya ce da shi, kai ina jin kunyar Allah, a bari a guda biyar ɗin nan a tafi da su haka. Sannan Adamu da yake magana a kansa, lokacin da Allah ya sa mala'ika ya hura masa rai, Adamu ya farka, yana tashi abin da ya fara gani a farfajiyar al'arshi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya gani a farfajiyar al'arshi, ya gani a aljanna, ya gani duk kusurwar da ya waiga, gabas da yamma, kudu da arewa. Sai yake tambayar Allah, ya Allah, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata a gare ka, wannan suna da na gani ka haɗa sunan shi da naka, menene sirrin ne? Dan na san duk abin da zaka haɗa sunan shi da naka wannan abu mai girma ne. Sai Allah ya ce da shi, ya Adamu, wannan da kake gani shine babban masoyina, kuma ba dan shi ba da ban halicce ka ba. To duk wanda ya karyata wannan matsayin na manzon Allah kafiri ne shi kada'an, ka kafirta, domin ka kaskanta matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma jininka ya halitta. Idan har ana barin irin waɗannan yaran waɗanda ba su da karatu su zo su dirmiyar da al'umma, wala da wannan muke baiwa al'umma shawara da mu je mu yi karatu ko da kaɗan ne, ko tambaya ce mu yi a cikin matsayin manzon Allah, mu san waye manzon Allah. Haka zalika da Annabi Adamu ya ci wannan bishiya da Allah ya hana shi, ya kuskure lokacin da ya fito, da ya zo ya roƙi Ubangiji akan fusatar da ya akan sa, ya ce Allah, na yi tawassuli da wannan suna da nake gani, duk inda na shiga ina gani. Allah, na yi tawassuli da matsayinsa, ka yafe mun kuskuren da na yi, tsarki ya tabbata ga Allah. Sai Allah ya ce da shi, Adamu, na gaya maka wannan yana da matsayi a wurina, kuma ba dan shi ba da ban halicce ka ba, saboda haka ba abin da zaka roƙe ni albarkacin sa ban yi ma ba, ka je na yafe maka saboda Muhammadu Rasulullahi. Sannan mutum ya fito yana maganar wai shi bai inganta ba, an halicci Annabi da haske, mala'iku ne Allah ya tabbatar da halittarsu da haske. Su mala'ikun a ina aka samu halittarsu? Ai ta jikin Annabi Muhammadu aka halicci mala'iku. Kuma shugabansu baki ɗaya Jibrilu ma ɗan aiken Annabi ne, yaron manzon Allah ne, shugaban mala'ikun duniya baki ɗaya. Ta cikin Annabi Muhammadu aka halicce su, tun ba sama ba ƙasa ba duniya ba kiyama ba ko ina. Allah ya ce muna tare da manzon Allah, kuma duk inda ka kira mu za mu ji. Yanzu ka karyata Ubangiji da ya tabbatar da matsayin manzon Allah tun kafin a halicci halittu. Ai duk mutumin da zai zo ya irin wannan magana to ka tabbatar da jahili ne kawai. Kaga kenan kiyayyar manzon Allah da malaman suke cusa musu yayi tasiri a kansu, su ma suka zo su yi affecting al'umma. Allah ya sauke. Asalin abin da yasa aka tsara Malam Abdul Jabbaru siyasa ce, ba abin da ake zargin sa da shi ne yayi batanci ga Annabi alaihi salatu wasalam ba. A daidai lokacin siyasar inconclusive, lokacin cin zaɓen Abba Kabir Yusuf na farko da aka murɗe masa aka mai da shi inconclusive, akwai wani gidan jarida da suka tattauna da Malam Abdul Jabbaru inda yake nuna rashin goyon bayansa akan wannan murɗiyar zaɓe da aka aikata. To sai ɗayan ɓangaren suka ga tunda baya tare da su ya fito ya faɗi gaskiya, wani irin makirci za su kulla masa. Kuma a daidai wannan lokacin malaman ƙungiyar Izala sun kulla kiyayya da shi, suna da'awar cewar suna yaɗa shi akan cewar yana ɓatanci ga sabon Annabi alaihi salatu wasalam, wanda wasu hadisai ne yake fito da su yana fallasa su na ɓatanci ga manzon Allah da aka kirkira. Misali kamar yadda ake cewa Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sabuwar amarya kuma ya rufo ƙofa tare da shi, ya keɓanta da wannan amaryar tasa tare da Anas dan Malik. Kun ga wannan magana ƙazamar magana ce aka jingina wa manzon Allah, wanda kuma wannan ƙarya ne, astaghfirullah. Da sauran makamantansu da ake cewa daga cikin sabon manzon Allah akwai waɗanda yana shiga gidajensu ya yi mu'amala da matansu ko kuma su yi masa wata hidima ba tare da suna nan ba, wanda wannan haramun ne, kowa ya sani jingina ƙarya ne ga manzon Allah. To wayannan hadisai Malam Abdul Jabbaru yake zakulowa yana bata su, yana tonawa Wahabiya asiri makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan yasa suka haɗa kai da 'yan siyasar 'yan conclusive da malaman ƙungiyar Izala da kuma wasu daga cikin ƙungiyar da wasu daga cikin mabiya ɗariƙar Ƙadiriya, waɗanda su ma Malam Abdul Jabbaru ya saba da su saboda sabaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wasu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda sun yi saɓani akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma duk ya saba da su. To sai suka haɗa kai don su cutar da shi. Ka yi la'akari da wa'azozin Malam Abdul Jabbaru A inda aka cutar da shi a cikin da'awarsa, sai a je duk inda ya karanto wa'annan hadisai ya fassara su, sai a yanko wurin, sai a ce kun ji abin da ya faɗa. Duk wanda zai kawo maka ɓatancin Malam Abdul Jabbaru ba zai kawo tabbaci cikakken karatun Malam Abdul Jabbaru akan wannan magana da ya faɗa cewar ya yi ɓatanci ga manzon Allah ba. Ga masu ɓatanci ga manzon Allah nan karara, irin su Lawan Turamol misali, wanda ya ce Annabi yana sallah da maniyi a jikinsa. Kowa ya san maniyi najasa ne, in aka yi ibada da shi ba ta karɓuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wannan ba, an kaga masa ne. Lawan Turamol ya kuma da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ibada wata rana da najasa a ƙasan takalminsa, wai yana sallah da takalmi. Aka yi masa wahayi aka ce akwai najasa, ya cire takalminsa, su ma sauran sahabbai suka yi koyi da shi. To su ko waɗannan suna yaɗa wa al'umma ne a matsayin karantarwa, amma duk da haka suna su bai zama ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai Malam Abdul Jabbaru da yake bada kariya ga janabin manzon Allah. Ka lura an yi zama da Malam Abdul Jabbaru ta muƙabala ya kai kashi 30 kafin a ƙure shi, wai da sunan ana son a tsiye shi. Duk lokacin da ake bashi bai wuce minti 10 ba, wanda yake fassara hadisansa ya karantar da al'umma saboda su guji wa'annan munanan abubuwa a cikin awa ɗaya. A taƙaice ko ba a yi masa adalci ba a bashi minti 30, amma minti 10 ake bashi. Ya kwaso hadisai sun kai guda 500, amma ba za a bari ya buɗe su ya nuna isnadansu da sauran reference da yake da su tabbatattu ga su cikin an masa adalci, wai a bari ya buɗe hadisai guda uku kawai rak, sai a buga masa ƙaraurawa. Duk malaman da suka ba da haɗin kai suka yi maja akan kama Malam Abdul Jabbaru ba su ƙure shi bisa hujja ba, domin ku ba da su ma yake zama ba, sai a je a kawo masa wasu baki waɗanda shi bai san su ba, su ne ma suka san shi. Alƙalin da za a kawo masa bai ma san shi ba, ba wanda yake gudanar da shari'a a nan bane. Duk abin da zai faɗa don ya kare kanshi ba a bashi dama. Takardar muƙabala da ake kawo masa a gayyace shi ba tsara komai da shi ba, amma sai a je social media, kafafen sada zumunta, ana yaɗa cewar an tsara muƙabala da Malam Abdul Jabbaru, gashi ya kasa ko kuma hujja ta gagara a gare shi. Komai za a yi sai dai a tsaro masa a takarda, shi baya da damar da zai yi magana. Da wannan muke kira da zababben gwamnan Kano mai adalci Abba Kabir Yusuf, da Malam Abdul Jabbaru mutum ne mai adalci, ya maka halacci, ya kamata kai ma kai masa halacci. Ka duba al'amarin Malam Abdul Jabbaru, a fito da shi ya ci gaba da kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ga alamar kai masoyin manzon Allah ne, baka yarda da batanci ga manzon Allah ba. Da wannan ne wasu suke min wata tambaya, suna bi na suke cewa kai waye da har kake iya kira ga gwamnatin ƙasa da cewar aje a kwance Malam Abdul Jabbaru? Ai idan baka san ra'ayin kanka ba shine zaka ce ba za ka iya magana da gwamnati ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba shugaban ƙasa bane, ba gwamna bane, shugaban duniya ne baki ɗaya. Dabbobi ma idan aka zalunce su suna kai masa ƙara kuma ya bi musu haƙƙin su. Haka zalika Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda Allah ya bashi mu'amala da ji da dukkanin maganganu na dabbobi, suna kawo masa ƙara kuma ya musu adalci, ya musu hukunci. Burtali na jakuna, hanyar da jakuna suke bi, Annabi Suleiman yana bi ya ciccire musu kaya saboda yana tsoron dan da Allah zai tambaye shi ya aka ya bari wannan jaki ya taka kaya. Daidai da kaza a cikin jihar Kano tana da haƙƙi a wurin Abba Kabir Yusuf, mai girma zababben gwamnan Kano, da ya mata adalci. Don haka muke kira ga gwamnati, domin mun san ra'ayin kanmu. Ai ko dan gidan shugaban kasa ne ya ce maka baka isa kai magana ka tura sakonka zuwa gwamnati ba, to rena ka yayi. Ashe lokacin da suke son su ci zaɓe ka isa ka danna masa ƙuri'a ya ci, amma idan complaint ɗinka ne ya taso ko wata buƙatar ka ko damuwarka, baka isa ka isar da ita a gare su ba. To wannan ƙarya ne, babu inda ake wannan. Kowa yana da haƙƙin ya zo ya faɗi damuwarsa. Wannan damuwar mu ce muka kawo bisa alfarma a yau Malam Abdul Jabbaru adalci, a sake shi ya ci gaba da kare.